Allah ya sanya masa shi a mizanin lada. Kurakuransa Allah shi gafarta masa. Sauran malaman sunna da suka yi aiki don ci gaban musulunci duk inda suke, Allah ya kai rahama kaburburansu. Mu'assisi na wannan ƙungiya, Sheikh Ismail Idris Ibn Zakariya, aikin da ya yi wa musulunci Allah ya sanya masa a mizanin lada, kurakuransa Allah shi gafarta masa. Jagoran wannan ƙungiya a Sheikh Muhammad Atani Yahaya Jingir da mataimakansa, malamai, gudanarwa, agaji, limamai, masu wa'azi, mahaddata Alkur'ani da na'ibai da ladanai da mamu da kowa da kowa, Allah ya sanya mu aljanna. Kurakuranmu Allah shi gafarta mana. To yau muna nawa ga watan Al-Muharram, watan Rabi'ul Awwal? 22 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira 1439, wanda ya daidai da 10 ga watan 11 ga watan 12, 2017, inda ake kaddara haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. To ga mu a wannan masallaci na Juma'a na Izala na ɗaya da ke wannan anguwa da ake cewa Commercial Area a birnin Gombe, a jihar Gombe, a ƙasar mu Najeriya, a ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Muna fata Allah ya ba mu ikon faɗar daidai, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka fahimta, abin da ba mu fahimta ba Allah ya fahimtar da mu. Muna cikin Suratul Luqman, aya ta nawa? Aya ta 14. Mu je Alaramma.
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Mu je.
وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
To. Allah ya albarka. Lokacin da Allah subhanahu wata'ala yake ba mu labarin Luqman yana tarbiyya ga ɗansa, a cikin bayanin da yake, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim, sai ya ajiye maganar Luqman, sai ya kawo maka haƙƙin mahaifiya don ya nuna maka, ko mahaifa uwa da uba, don ya nuna maka a cikin haƙƙoƙi a duniya daga na Allah sai na uwa da uba, sannan sauran su biyo baya. Ina fata gane. Saboda haka kar ma ka manta da wannan haƙƙi, sai ya kawo maka shi a tsakiyar ƙissar Luqman bayan bai gama ba. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa wasainal insana biwalidayhi, mun yi wasiya ga mutum game da mahaifansa uwa da uba. Shine malati i'tiradun fi athna'i wasiyati Luqman. Wannan jimla ce i'tiradiyya, an gifto da ita a tsakanin labarin Luqman, ba gama ba ka sa ta tsakiya.
Li bayani anna haqqal walidaini yatba'u haqqallahi fi rutba. Dan yi maka bayanin cewa haƙƙin Allah mai bi ne ga haƙƙin iyaye a daraja. Ina fatan gani, daga haƙƙin Allah sai na mahaifa. Fayajibu al-muhafazatu alaihi, to kiyaye haƙƙin mahaifa wajibi ne ba da hifzi haƙƙin lahi ta'ala, bayan kiyaye haƙƙin Allah Maɗaukaki. Idan ka ga mutum ya ƙi baiwa mahaifansa haƙƙin da suka cancanta, to kar ka raba ɗaya biyu, bai baiwa Allah haƙƙinsa ba. Ina fata an gane. Can da ya ce anishkurli, sai ya ce waliwalidaika, don a nuna maka cewa daga godewa Allah sai godewa mahaifa. Kuma mun faɗi meye godewa Allah, mun faɗi meye godewa mahaifa. Godewa Allah bin umarninsa da hannuwa daga haninsa. Godewa mahaifa kyautata musu. Shikenan, a dunkule ke. Mun gane? Ai amarnahu an yabarrahuma, mun umarce shi, shi wa ɗa, an yabarrahuma, yayi biyayya ga uwa da uba. Hamalatu ummuhu, bari a faɗa maka dalilin da yasa dole kai musu biyayya ka kyautata musu, sai ya kawo na uwa. Ya ce hamalatu ummuhu, mahaifiyarsa ta ɗauke shi a ciki, fa wahanat wahanan ala wahani, ta yi rauni rauni akan rauni, ai ba'ufat lil hamli, ta yi rauni don ɗaukar ciki. A kafin a ɗau cikin laulayi iri iri, haka ne, amai, kwaɗayi, ko ba haka ba? Wani ce ba ta son ƙanshin turare sai wari, larura iri-iri ma. To wa da'ufat li talaq, kuma ta yi rauni wurin alamun naƙuda, alamun naƙuda, ko ba ta yi? Wa da'ufat lil wilada, kuma ta yi rauni a lokacin da haihuwar ta zo. Idan ya zo da tangarɗa, in ba sa'a ba sai an yi tiyata. Idan ta zo da tangarɗa, in ba a yi sa'a ba sai a tafi da uwar da ɗan su tafi. Sau nawa muka ga wannan? Amma uwa tana gani tana ji, wata ta je haihuwa ta mutu, wata ma ta je haihuwa ta mutu, wata ma ta je haihuwa ta mutu. Amma idan ta ga kaman haihuwarta ta tsaya sai ta damuwa. Ko ba haka ba ne? Amma wata tana gani aka yi ciki aka zo haihuwa aka mutu, ba za ta ji tsoron cewa kar ita ma ta mutu ba a haihuwa, bai dame ta ba. Ta samu dai ta samu ciki ta haifi ɗa. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa fisaluhu fi amain, yayan ɗa a cikin shekara 2. Fitamu wa qulna lahu, to da ya ce a nan yayansa a shekara 2 ga wanda yake nufin ya cika shayarwa. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, da ɗaukar ciki da yaye wata 30. A cikin wata 30 idan ka cire wata na shekara 2, 24, saura wata nawa? Saura wata 6. To a nan aka samu hukuncin cewa idan mace ta haihu bayan aure da wata 6, ɗan wannan mijin ne. An yi aure da wata 6 sai ta haihu, to ɗansa ne. Ba dama in yan inkarin ba ɗansa ba ne, sai an koma li'ani kuma tsakaninsa da uwar yaro. Ina fata an gane, inda an ce da ɗaukar ciki da yayewa wata 30, Anan kuma ya ce mana wa fisaluhu fi amaini. Kaga an aka ɗauki wata a shekara 2 na yaye, saura wata 6. Ina fata an gane jama'a. Saboda haka aqallul hamli sittatu ashhurin, aqallul hamli sittatu ashhurin, wa aktharuhu sittatu a'wami, wa qila khamsu a'wami. Mafi nisan ciki ƙila shekara 6, ƙila shekara 5. Kenan ciki ya iya kwanciya ya zauna har shekara 6 kafin a haife shi. A cikin magabata akwai wanda ya shekara 2 a cikin mahaifiyarsa, akwai wanda ya shekaru fiye da haka a ciki. Ina fata kuna ganewa. Saboda haka ciki na iya kwanciya ya yi shekara da shekaru a shari'a. Ina fata an gane.
To amma malam, ƙarami ne ko?
San na yana ƙarami, yana ƙarami kafin ya girma, ya yi shekara da shekaru kafin ya girma a haife shi.
Ciki yana ƙarami ne kenan?
Sai ya ce anishkurli wa liwalidayka ilayyal masir. Ka gode min, inji Allah, kuma ka gode wa mahaifiyarka, mahaifanka, uwa da uba. Gode wa Allah bin umarninsa da hannuwa daga hannunsa. Gode wa uwa da uba, ka kyautata musu. Mun yi maganin cewa amfanin ɗa a duniyan nan bai wuce biyu ba. In ba zai yi ba gara babu. Abu na ɗaya, mahaifanka sun kasa, ka taimake su, shikenan. Ba sai an ce da kaza da kaza da kaza da kaza ba ko? Duk abin da ɗan adam yake buƙata, mahaifanka sun kasa ba za su iya yi ba, kai za ka iya yi, wajibi ka yi musu. Idan ka ƙi yi, suka yi ƙararka a kotun musulunci. Kuna ji? Idan mutum ya ƙi wa iyayensa uwa da uba hidimar da Allah ya ɗora masa, idan sun yi ƙararsa a kotun musulunci, alƙalin musulunci zai ƙwata da ƙarfi ya yi musu. Kamar dabba, kana da dabba ka ƙi ciyar da ita, alƙalin musulunci zai tilasta ka ka sai da dabbar ko a sayar maka a baka kuɗin in an maka wazi kaki. Don saboda musulunci yana tausayin har dabbobi da tsuntsaye, ba ɗan adam ba. Idan musulunci haka yake, ina aka samu musulmi da sunan musulunci ya ɗaura bom a jikinsa, ya san zai mutu, ya zo ya kashe sauran jama'a a masallaci, a church, a tasha, a kasuwa, a kan titi? Ina ka samu wannan? Anya musulunci ne na gaskiya? Anya babu wani nahi a cikin lauje a cikin? Allah ya sauke. Shi ne ya ce wa in jahadaka, idan ka suka yi ƙoƙari a kanka, ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm, akan kai shirka da ni abin da baka da ilimi. To ina kaga ilimin yin shirka? Suka ce sai ka yi shirka. Fala tuti'huma, kar kai musu biyayya. Ina fata gane. Amma a ina ne ba za ka yi musu biyayyar ba? A inda suka ce kai shirka. Amma in su ce kawo abinci, kawo musu. Walau kana kafirai ne, ko da uwa da uban kafirai ne, dole ɗansu ya ba su abinci in ba su da shi yana da hali. Ina fata an gane. Wa sahibhuma fid dunya ma'rufa, a duniya ka abuce su da kyautatawa. Bil ma'ruf albir wasila, kai musu biyayya da sadar da zumuncinsu. A nan akwai wata kissa ta Sa'ad ibn Malik radiyallahu anhu. Qal unzilat fiya hadhihi al-aya. Wannan aya akai na ta sauka. In ji wa? In ji Sa'ad ibn Malik. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma. Qal ya ce kuntu rajulan barran bi ummi, na kasance Mutum ne mai biyayya ga mahaifiyata. Falamma aslamtu, lokacin da na musulunta, qalat, sai ta ce, ya Sa'ad, ma hadha alladhi araka qad ahdathta? Me wannan abin da na ga ka kirkiro? Musulunci ke. La tad'anna dinaka hadha, wallahi ka bar wannan addini naka, aw la akulu wala ashrabu hatta amuta, ko kuma bazan ci ba bazan sha ba sai na mutu. Fatu ayyaru, sai a riƙa aibinta ka inda ce ya kashe uwarsa. Fa yuqal ya katila ummi, sai a riƙa ce maka ya wanda ya kashe uwarsa. To wannan ta tsorata shi da abin da zai same shi idan ta mutu da yunwa, a ce ɗanta ne ya hana ta abinci, sai a riƙa aibinta shi. Fakultu, sai Sa'ad ya ce, la taf'ali ya umma, ya mama karki aikata, fa inni la ada'u dini hadha li shay'in, ba zan bar addini na ba wannan saboda wani abu. Fa makafar yawman wa laylatan lam ta'kul, ta zauna yini da kwana bata ci ba bata sha ba. Fa asbahat qad jahidat, ta sha wahala. Fa makafar yawman akhar wa layla lam ta'kul, ta sake zama dare da yini bata ci ba. Fa asbahat qad ishtadda jahduha, ta sake wayan gari wahala ta yi tsanani. Falamma ra'aytu dhalika qultu ya umma, Sa'ad ya ce da na ga haka sai na tausaya, nace ya mama, ta'lamina wallahi, kin sani na rantse da Allah, law kanat laki mi'atu nafsin, da kina da rai guda 100, fa kharaja nafsan nafsan, ran ya fita ba ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ma taraktu dini hadha li shay, ba zan bar addini na wannan ba da wani abu. Fa in shi'ti fakuli, in kin so maki ci, wa in shi'ti la ta'kuli, in kin so karki ci. Kun san abin da ya faru? Fa akalat. Kaga da ya tsorata da an gini babu, ko ba haka ba? Amma da Allah ya taimake shi, haƙƙin Allah yake dubawa fiye da nata tukunna. Ya ce ba zai bar addinin ba, in za ki ci ki ci. Kawai sai ta zo ta kama cin abinci, shi ke. Mun gane jama'a? Saboda haka an ce wannan aya shi ya faɗa da kansa, nazalat fihi hadhihi al-aya. To idan suka yi iyakar ƙoƙari akan ka haɗa Allah da wani, fala tuti'huma wattabi' sabila wa sahibhuma fid dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilay. Amma abin da zaka yi kai da ka bi hanyar man anaba ilayya, hanyar wanda ya mai da al'amari zuwa gare ni. Ka bi irin hanyarsa, wanda duk ka ga ya mai da al'amari zuwa gare ni, to ka bi hanyarsa, ita ce hanyar tsira, ita ce Allah yake so. Thumma ilayya marji'ukum, sannan zuwa gare ni ne makomar ku take gaba ɗaya. Fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, in ba ku labarin abin da kuke aikatawa. Fa ujazikum alayhi, in muku sakayya akai, in ma bi thawabin in kana khairan, in alheri ne in ba ku lada, aw bi iqabin in kana sharra, ko kuma da azaba in sharri kuka yi. Ina fata an gane. Thumma raja'a siyaq ila kalami Luqman libnihi faqala.
يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله.
Na'am. To kaji ba.
إن الله لطيف خبير.
Luqman ya ci gaba da faɗa wa ɗansa ƙarfin ikon Allah. Bayan ya ce masa karkai shirka, sai ya ce, ya bunai, innaha ay alkhislatu sayyi'a, ɗabi'a mummuna, In taku mithqala habbatin, idan ta kasance gwargwadon nauyin ƙwaya, min khardalin, na komariya, fatakun fi sakhratin, kuma ta kasance a wata falalin dutse, aw fi samawati, ko kuma ƙwayan nan akan a cikin sammai, aw fil ardi, ko a cikin ƙasa, ka sani ya'ti bi Allah, Allah zai zo da ita. Saboda ka san waye Allah. Irin tsintsiya ɗin nan, ƙwayar, duk inda take a sama bakwai ko ƙasa bakwai, ya bi Allah, Allah zai zo da ita. Idan haka ne, kenan wani aiki da bawa zai yi ba zai ɓuya wa Allah ba. Kenan wani bawa ko wani abu ba zai ɓuyar wa Allah ba. Inda aka misali da wannan. Ya ci bi Allah wa yuhasibu alaiha, kuma yayi sakayya wa yayi hisabi akai. Wa kadhalika al-khaslatu sayyi'a alhasana, haka kuma ɗabi'a mai kyau, fa yusibu alaiha, zai ba da lada akai. Inna Allah latifun khabir, Allah mai tausasawa ne, bistikhrajiha, ya fitar da wannan ƙwaya komai nisa. Khabir, Allah mai ba da labari ne, bi makaniha, da inda wannan ƙwaya take, wa miqdariha, da kuma gwargwadon yadda girman ta yake. Iya faɗa wa ɗansa girman Allah. Jama'a, bari mu tambayi juna, muna zama da 'ya'yanmu muna faɗa musu irin waɗannan abubuwa bayan mun nuna musu kar su shirka da Allah, muna nuna musu haƙƙin mahaifa, muna nuna musu girman darajar Allah? Wallahi idan ba ma yi, mu yi. Wani ya ce shin da ya sa 'yansa a makaranta shi ina ruwansa? A'a, da ruwanka. Malami a makaranta yana yi, awa nawa yake a makaranta? Awoyin gida sun fi yawa. To kana zama da su lokaci-lokaci, ba kullum ba. Sai yau jama'a ku zo, akwai wa'azi yau. Akwai wa'azi. Da shekarunka da kai a duniya, da ganin aikin yau da gobe da kai, za ka iya jan hankalinsu akan abubuwa da yawa na aƙida, na rayuwa da na mu'amala, kamar yadda Lukman ya ta yi wa ɗansa daga aƙida sai da ya kai har mu'amala, ko ina ya taɓo. Dama aƙida ce farko, ya yi maganar aƙida, sai ya kawo maganar ibada, sallah, sai ya kawo maganar mu'amala da ta shafi mutum da 'yan uwansa, ya za ka yi magana, ya za ka yi tafiya, duk wannan ya gama mana. To muna yin haka da 'ya'yanmu, ya jama'a? Wallahi wannan kissa ta Luqman ba kissa ce ce ka yau mun ji karatu. Don Allah mu je mu gwada. Don Allah, don Allah mu je mu gwada. Idan 'ya'yanka akwai manya, sai ka kwatanta abin kamar wa'azi ne na local government ko na jiha. Ce kai fara mana nasiha, kai babban. Ya yi muku nasiha duk kuna ji. In ya gama ce to kai saura, kai kaninsa, kai mana nasiha. Idan ya gama duk sun gama, ce to ni kuma ni ne a ƙarshe. Saba cewa lallai ana so ƙannansa su zama na kirki, kuma ya riƙa fitowa daga bakinsa, ba bakinka kai kaɗai ba kullum. Gunda za a yi faɗa a yi faɗa, gunda za a kawo misalai, misali a ce ku duba rayuwa, ku duba wasu saboda tsabar rashin sanin addini, ku duba ne suke zagin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kawo misali, ku duba, amma wai addini suke yi, ku duba kaza, ku duba kaza, ku duba kaza. Kawo misali kuru-kuru da za su iya gani. Ka kawo wurin mu'amala ka ce ku duba 'ya'yan gidan suwa ne da aka sa su a makaranta suka ƙi karatu, ku duba da suka lalace. Kowace anguwa akwai misali. Ku duba 'ya'yan gidan suwa ne da aka sa su a karatu na addini da na sana'a, ka duba yadda suka zama manyan mutane. Kowace anguwa akwai misali. Kowa aka buga misalin nan da yardar Allah za a ji hankalinsa. To muna yi, muna yi. Kar ka zo ka gama duniya da yawon wa'azi, Ka je ina, ka je ina, ka ce kai Yamai ba da kai aka je. Eh, Allah ya saka da alheri, ka je Yamai. Yaya gidanka kuma? Eh, ka je Yamai, amma kuma gidanka fa? Fardu aini a kanka. Ina fata ana gane wannan jama'a. Da a ce kowane uba yana kama hannun ɗansa ya yi masa tarbiyya da kyau tun iya ƙarami kamar yadda musulunci ya tanada, wallahi da an huta da matsaloli. ‘Ya'yan musulmi su zubar da su a layi su lalace, gwamnati ta zuba kuɗi miliyoyi a ce wai a gyara su. Ko ba haka ba ne? Idan da ba su lalace ba, wannan kuɗin kan ba ruwa za a ja muku ko hanya ba? To sun lalace, dole a ware miliyoyin kuɗi a ce a gyara su. A ƙara, in an gyara ma wasu sake koma ruwa. A ƙara muku gidan yari. A ɗauki ma'aikatan gidan yari, ai ta ɗura yara. In ka je gidan yari, da yake muna zuwa wa'azi, in ka je gidan yari duk yara ne. Akwai lokacin da muka je, masu furfura mutum biyu na gani. Duk yara ne matasa. Kuma duk 'ya'yan musulmi, 99.9. A ɗauki ma'aikata a biya su. Da kuɗin wa? Da kuɗinmu. Idan kurkuku ya cika a gina wani, da kuɗin wa? Da kuɗinmu. Da ba su lalace ba, wannan kuɗin da za a gina kurkuku a ɗauki ma'aikata, da ba a je an gina makaranta ba? Ashe ana ta kewayawa, ana ta da'ira a gu ɗaya. Masu gyara na yi, masu ɓarna na yi. Ran nawa ga watan nawa za a gama? Kewayawa ake fa, kewayawa ka. Masu ɓarna suna yi, masu gyara suna bi, masu ɓarna suna sake bi suna ɓatawa. Ran nawa ga watan nawa za a gama aikin? To don Allah jama'a mu yi wa kanmu, kowa ya riƙe ɗansa. Tunda Allah ya kowa ya riƙe ɗansa, ina ɗan sanda, ina ruwanka da shi? Ba sai ya iri bai yi aiki ba, sai a ce a rage yawan su jama'a. Sai wanda duk ya ritaya shi kenan, ba za a ɗauki wani ba. Saboda mai ba aiki. Amma kullum ana ɗaukar ɗan sanda, ana ɗaukar soja, ana ɗaukar civil defense, immigration, custom, waye. Duk waɗannan ma'aikata gaba ɗaya idan aka gyaru aka bi ƙa'ida, mutum nawa za a ɗauka? To gashi nan ana ta ɗauka kullum, amma ɓarnar ƙaruwa take yi. Masu wa'azi na yi, mu kan ba da baki muke iya faɗa ba kawai. Kana da iko ka je kama wani ka sa a kurkuku ne? To don Allah abin da za mu yi shine kowa ya riƙe hannun ɗansa. Kowa ya riƙe hannun ɗansa. Idan kai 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 yaƙi, sai ka watsa, sai ka jefa 'yan sanda ka ce gashi nan na ba ku. In yanka shi za ku yi, me za ku yi masa, ni dai ba nawa ba ne, na ba ku. To matsalar iyaye, wasu sun fi son lalatattun 'ya'yan ba. Da an kama zai je karɓo shi. Me za ka yi da shi? In dai kayi, kayi, kayi yaƙi, ba sai ka bar musu ba. Kada ya maka masifa, ɗan kuka. Me yin me? Me jawo uwarsa jifa. Allah ya sauke. To ina ne malam?
يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر.
Na'am.
وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك. إن ذلك من عزم الأمور.
Ya bunayya aqimis salata, ka tsaye da sallah, wa amur bil ma'ruf. Kaga ashe mai wa'azi ba wa'azin za a ce kawai yayi fara ya je yayi wa'azi ba. Ka je ka bi dokokin Allah sannan ka yi wa'azi. Idan ba ka yi, ka ce mutane su yi, ya ce ya gawa da gaske kake ba. Saboda haka ya ce, Abinda za ka fara yi aqimis salata, ka je ka tsaye da sallah. Domin idan ka tsaye da sallah, to kaman ka nisanci dukkan miyagun ayyuka ne. Domin utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimus salat inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar. Karanta musu abinda aka yi maka wahayinsa na littafi, kuma ka da sallah, domin sallah tana hana aikin alfasha, tana hana aikin munkari. Shikenan. Kaga ashe da aka ce yayi sallah, kamar an ce kar yayi munkari, kar yayi alfasha, ko ba ga ba ne? To umarni da yin sallah gashi na Qur'ani karara, kuma an umarci yaro ƙarami yayi sallah. Kaga ashe wanda aka ce bunayya ba baligi ba ne. Kenan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar mana da cewa a umarci yaro da yin sallah yana shekara 7. Muru auladakum bis salati li sab'in wadribuhum 'alayha li 10 wa farriqu bainahum fil madaji'i. Umarci 'ya'yanku da yin sallah a shekara 7. Idan sun kai shekara 10 sun ki sallah, ku musu bulala don su yi sallah. Bulala ta shari'a, ba ta fasa jiki ba, ba ta karya kashi ba, ba ta bugun fuska ba. Wala tadribil wajha wala tuqabbih. Wanda duk zai yi duka ya nisanci fuska. Saboda haka kaga a nan sallah bata wajaba a kansa ba dan shekara 7. Ke dan shekara 10 mata wajaba ne? Ai maganan balaga ta hanyar shekaru an ce shekara 15 wakila. To dan shekara 10 ya kai balaga? Amma ya aka ce yayi sallah? Nan Luqman ya ce ɗansa yayi sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yaro ɗan shekara 7 yayi sallah littamrin, dan sabawa da ita, dan sabawa da ita. Ina fata ana ganewa. Ya saba da sallah. Ƴaƴa maza, in an kira sallah ku ce ku zo mu yi alwala mu je masallaci. Yan shekara 7 da ba za su yi magana ana sallah ba, ba za su bar gun sallar ba, ba za su yi fitsari ba, ba za su yi kaza ba, a je sallah da su su zauna a baya, a baya ban da gaba. Idan an ga yaro yana magana a hana shi zuwa, bai isa sallah ba kenan. Ina fata ana ganewa. Ƴaƴa mata a ce wa iyayensu mata, in kun yi alwala ku sa su yi alwala kuna gani, in sun bata ku gyara musu, ku shiga ɗaki da su su yi sallah a ɗaki. Tun suna ƙanana su tashi da haka don su saba. Ku duba waɗanda ba musulmi ba, sai wanda suke zuwa sati-sati, sai ka ga yaro ƙarami ana jansa sai an kai shi, ko ba gaba ƙarami ana jansa da don ya saba. Me ya sani wannan? Kuma an zo ba da bai ko hada nasa. To ku kuma musulmi, in ka ba da sadaka ina na ɗanka? Kai ɗin bayan shaka bayar. A Saudiya na ga wani wata koyarwa mana, in ana lancin za a taimaki waɗanda suka samu matsalar rayuwa ko yaƙi ko wani abu mai kama da haka, sai a rataya wa yarinya gwalagwalai a wuya. An yi taro ana lancin, sai a rataya wa yarinya gwalagwalai a wuya na ɗumbin kuɗi mai yawa. Sai a ce ki je ga wurin da ake ba sai ki je ki tuɓe ki ba su. Ta je da kanta ta tuɓe ta bayar don ta saba.
Musamman malam ana taimakon Falasɗinu.
Falastin, eh gaskiya ne, musamman ana taimakon Falastin. Allah ya ceto su, ya ceto dukkan musulmin duniya, ya ba da iko musulmi su samu rinjaye a ko'ina a duniya. Eh, to kaga wannan kenan. Saboda haka ya ce wa amur bil ma'rufi, kai umarni da kyakkyawan aiki. Kaga idan kai sallah kai aiki babba, sai kuma ka je wa'azi. Kaga a nan uba ne yake cewa yaronsa ƙarami fa idan ya girma ya wa'azi. To kai uban ma baka yi, yau ka ce wa ɗanka ya riƙa wa'azi? Ko ba haka ce haka ya faɗa masa ka riƙa wa'azi? Ka riƙa wa'azi.
Abinda shari'a ta ce a aikata, ka sa a aikata. Abinda ta hana, ka hana. Wanha anil munkar shine wasbir ala ma asabak. Kuma ka sani, in dai ka ɗauki wannan aiki na wa'azi, to za ka sha tsangwama. Idan ka ce kai za ka yi wa'azi, ɗan kallo lafiya, mai wasa lafiya, macijin zumma. Wani ya ce yana sa da maciji sai nan da zumma. Ba sai ya ta jefa shi ko ina ba. Saboda haka wannan mai macijin zumma, wani ya ce zai yi wa'azinsa haka, kar kowa ya ɓace shi. To idan wa'azinsa ya zama haka, duk kowa ya ji daɗi, to ya dawo ya sa hannu a kai ya dinga kuka. Don wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa ya saki hanya ne. Eh, inda ya gama wa'azi kowa na yaba, ba mai kowa ya yaba, to ka saki hanya. Kullum ya zama haka, ba taba zargin ka ba, ba mai zagi, ba mai zarga. To ka sa hannu a ka dinga kuka. Wa ya fi Annabi sallallahu alaihi wasallam iya magana? Shi da Allah ne ke ce ka ce kaza, ka ce kaza. Annabi Nuhu wa ya fi shi iya magana? Annabi Ibrahim wa ya fi shi iya magana? Wa'azinsu ya gamsar? Sun gama lafiya da mutane? A wanda zai gama lafiya. Eh, idan ka ji ka faɗi gaskiya ana ta zargi, ka koma kai godiya ga Allah. Allah taimaki shugaban malamai. Wallahi ya ce idan wani abu ya faru, iya Allah, Allah, Allah ya kai mu ran Juma'a. Wallahi tallahi ya ce ya ɗaukin zuwan Juma'a. Ya ce idan ya je ya faɗa, ya faɗa, ya faɗa, ya ce sai ya dawo gida ya yi ta farin ciki ya kwanta abinsa. Wallahi tallahi ya sauke nauyi, kamar an ɗora maka dutse ne ka sauke. Ba wani ba yadda za a yi maka wa'azi akan mummunan aiki da ake yi. Kaga shi iya so sai ya gamsar da kowa ko? Eh, a tattaro gabar da yamma, kudu da arewa. Anya za a faɗi gaskiya kuwa? Mutane daban-daban miyagu sun fi 100,000. A ce kai ya haɗu, Allah ya haɗa kanmu akan gaskiya. Ya ce, wato, inna zalika min azmil umur, lallai yin haka, abinda aka ambata ɗin nan, ka tsaye da sallah, ka yi umarni da kyakkyawan aiki, ka yi hani daga mummunan aiki, min azmil umur, yana cikin manya-manyan al'amurra, al-ma'azumat, ma'azumatu allati yu'zamu alaiha li wujubiha, manya-manyan ayyuka da ake yin himma a kansu saboda girmansu. Wa fuhima min hadha anna man lam yuqaddim nafsahu bil amali, ana fahimta a wannan cewa wanda bai gabatar da kansa ba a aiki, la ya'izu ghayrahu, wanda bai fara aiki ba zai iya wani wa'azi ba. A ce in kura tana maganin zawayi, ta yi wa kanta mana. Ko ba haka ba? Wa anna al-amra bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar fardun, fardu kifayati. Umarni da kyakkyawan aiki da hana mummuna tilas ne, amma na wani na iya ɗauke wani. Fi kulli kiyanin umma, wa fi kiyanin umma, cikin dukkan kasancewar daula. Wala budda liman qama bihi min at-tahammul was-sabr ala adhan nas. Babu makawa wanda duk ya ce zai yi wa'azi, to sai yayi haƙuri da ɗaukar wannan nauyi da kuma haƙuri akan cutarwar mutane. Bayan da za ka yi. Allah taimake mu. Thumma la budda min tasfiyatil batin. Sannan kuma sai aka dawo ake cewa babu makawa sai an tsarkake zuciya kuma. Ga wani aiki shi ma na tsarkake zuciya ne. Mu je.
ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا. إن الله لا يحب كل مختال فخور.
Jama'a, kafin wannan aya mu fassara ta, wa'azi Dole ne ko ba dole ba?
Dole ne. Farzu aini.
Wa'azi dole. Saboda dole sai an samu karkatacce ana so ya miƙe. Dole sai an samu wanda ba musulmi ba ana so ya musulunta. Dole sai an samu fasiki ana so ya tuba. A ga wa'azi dole. Da Allah ya ce ud'u ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Ka kira mutane zuwa ga hanyar Ubangijinka bil hikima, da hikima. Me hikima? Nassin Qur'ani ka karanta shi daidai yadda yake, ka fassara daidai yadda ka fahimta, kuma ba wai kana tsammani ba. Wal mau'izati al hasana, da wa'azi mai kyau. Ku duba bil hikmati, da yake hikima ita dukkanta mai kyau ce, amma mau'iza akwai mugun wa'azi. Saboda haka Allah sai ya siffanta mana wanne irin wa'azi za a yi. Wal mau'izatil hasana, da wa'azi mai kyau. Ashe akwai mugun wa'azi. Wanda zai ce yana ce wanda ya kwana da naira wuta,
Ya san lambar takalmi.
wanda ya san boko harafi ɗaya maza maza ya manta. In ba ka ji wai wai ya manta, mantuwa mutum ne yake yin ta. Maza maza ya manta, in ba ka ba wuta can ta bakinsu. Wanda duk ya hau keke ya hau Muhammadu. Ba ga mun jaye da hasaɓe ba da dan mun jaye nan shine kafofin hasaɓen, shine wannan jikin kayin, shine dan. Wanda duk wannan fasarar ta ne, wanda ya hau keke ya hau Muhammadu. An yi wannan, wallahi tallahi an yi wannan. Suka tafi, Allah ya yi maganinsu, sai suka canja salo suka dawo. Yanzu wayayyu ne yan Boko Haram, na yan tatsi ne na wayo na zamani, su ne Boko Haram. Yanzu ba su ce maka kar ka kwana da naira ba, sun wuce wannan matakin, ba za ka yadda ba. Sai suka canja abin kashe mutane. Allah ya sauwaƙe, Allah ya ganar da mu. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya yi umarni da yin wa'azi. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar aw la yushikanna Allahu an yusibakum bi'iqabin thumma tad'uhu fala yastajibu lakum, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Ku yi umarni da kyakkyawan aiki, ku hana mummuna, in ba haka ba ya kusa Allah ya saukar muku da azaba. Idan ya saukar muku da azaba kun ki wa'azi, to ku yi ta addu'a, Allah ba zai karɓa ba. Fitina iri iri, yi ta addu'a, Allah ba zai karɓa ba. Saboda me? Kun ki wa'azi. Da aka tsine wa banu Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, zalika bima asaw kanu ya'tadun, kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu labisa ma kanu yaf'alun.
ذلك بما عصوا. كانوا لا يتناهون.
Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila. An tsine wa wanda suka kafir daga banu Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, akan harshen Annabi Dawud da Isa dan Maryam. Saboda me? Zalika bima asaw kanu ya'tadun, saboda sun yi sako, sun ƙetare iyaka. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, sun kasance ba sa hani ga munkari da suke aikatawa a junansu, ba sa hana juna. Wani zai zo yana cin abinci da wani, wa huwa akiluhu wa jalisuhu, yana ganin yana mummuna aiki amma ba zai hana shi ba. Ba sa hana junansu mummuna aiki, saboda haka Allah ya tsine musu. Allah ya kare. Saboda haka kare mutum ya zauna ya ce shi ba malami ba ne. Saboda haka duk barna, don Allah akwai wanda bai san zina ba kyau ba a cikin musulmai? Akwai wanda bai san shan giya ba kyau ba? Akwai wanda bai san cacan nan da ake Niger bet, Niger bet ɗin nan? Akwai wanda ya san cewa ba mai sirri ba ne? Me mai sirri? Caca. To ba za ka iya cewa a daina ba kyau? Ba za ka iya faɗan haka ba? Yara samari suna ta caca, suna ana ba su kuɗin rijista a universities, suna zuwa suna caca da kuɗin.
Suna kasa yin karatu, suna neman kuɗin banza, ba wahala su samu kuɗi, su ki karatu fir. Yanzu ba za mu yaƙi wannan abin da bakinmu ba. Sai wai malami ne, wai sai a jira malami ran juma'a ya yi wa'azi a kai. Ran juma'a, sauran kwanakin fa.
Ran juma'a ma an je wajen malamin ne.
Wannan abu yana akwai bakin ciki wallahi. Kowa yana da baki da zai iya faɗa. Matasa ga kuna duk abokanku ne suke yi. Ba za ku musu wa'azi ba? Kwamitin wa'azin matasa a shiga ko'ina tambul tambul ɗin nan. A musu wa'azi. Da yardar Allah mai rabo zai tuba. Eh, ba ce kowa sai ya shirya ba, amma mai rabo zai tuba wallahi. Allah taimake mu.
Allah saka da alheri.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Akwai tambaya? Akwai tambaya? To yau ba tambaya ko ɗaya? To za ka yi? To yi. Allah ma zai tambaya.
Akan inda hadisin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan yara suka kai shekara 10,
Sallah.
a bambanta su wajen kwanciya.
Wa farriqu bainahum fil madaji'.
Na'am. To, bi ma'ana a bambanta tsakanin maza da mata ne ko dai duka, ko da matan ma
Tafriq. Ba bambanta ba, rabawa ka ce.
raba, raba.
Farraqa. Rabawa. Shi yasa ake so malam Allah ma yana tambaya don a ƙara bayani jama'a su gane. Wai da aka ce wa farriqu bainahum fil madaji'i. Ku raba tsakanin yara a wurin kwanciya. Shekara 10 ga maza ga mata inda hali, shi yasa ake ɗakin ƴaƴa maza daban, ɗakin ƴaƴa mata daban. Ina fata an gane, matuƙar yara sun kai shekara 7 an musu kaciya, maza su zauna ɗaki ɗaya, mata su zauna ɗaki ɗaya. Ina fata an gane, wannan shine mafi kyau. Ina fata ka gane, haka ake so.
Amma kaman a katifa ɗaya mata
A ina mata su yasu?
shi ne su maza da
Mata su yasu? A su yasu ɗaki ɗaya, amma kowa da katifarsa ko kuma kowa da tabarmansa. Matan fa su yasu, mazan ma su yasu. Amma maza da mata a haɗe ɗaki daban-daban. To jama'a, wasu dole ce take sawa bayan da zai yi.
Wani bai cutu baya ba.
Yawwa, to in an samu irin wannan sai ƴaƴa matan su riƙa bin ɗaki.
Allahu akbar.
Inda ba ka nan suna gun. In an kewaye a kewaye a kewaye, ƴaƴa mata, ƴaƴa maza kuma in ba ka da inda za ka sa su ka nema musu sakabu a unguwa maƙwabta.
Kuma haka ake yi.
Eh, in bayan da za a yi sai a yi haka. Kuma muna da tausayi, muna da taimakon juna, maƙwabcinka in yana da ɗaki zai ba su. Mu musulmi suna da kara. Na'am. Da ba kun yi tambayar ba.
Malam, kewaye ɗaki ya fi a wannan halin da muke ciki akan aron ɗaki a maƙwabta. Domin ana iya samo wani hanya.
Mata, ƴaƴa mata a ɗan a maƙwabta?
Shi ne na ce da aron ɗaki a maƙwabta gwanda bin da.
A'a, a raba ɗaki ɗin nan da muke magana, ‘ya'ya mata ka komai girman za su iya bin ɗaki ai. Inda ba ka nan su kwana da uwarsu. Ka gane, a madadin ka ba su ka je ka ce su riƙa kwana a unguwa, ‘ya'ya mata akwai haɗari. Gara gara maza. Ina fata an gane. Yawwa, in ba amintaccen wuri kuma kusa ba, ba kyau. Allah taimake mu.